Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da ni, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Hairana da ita da Aminatu suke faɗa har suka fara gaggabza ma junan su mari. To anan muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Habawa, ai Hairana na kaiwa nan Minatu ta kama ta da kokowa. Hairana dai har a zuciyarta bata so su yi kokowa ba, dan da gaske ta yarda yin hakan yana jawo mai gida tsiya. Bata so su cakume haka ba. Amma da ta ga Minatu ba baya bace, shine ta cika mata baki dan ta shiga taitayinta. Amma sam bata yi tunanin za ta cakume ta da kokowa ba. Dan haka ita ma biye mata ta yi suka dinga kokowa. Kowace a cikinsu ta ƙi ba ma 'yar uwarta damar kai ta ƙasa. Bala direba ya ga bala'i, dan akan idonsa komai yake faruwa. A yanzu cewa yake, "Hajiya, ku yi haƙuri, ko a kira mai gidan ne ya raba ku." Minatu na faɗin ta ce, "Idan ka kira shi a bakin aikinka." Na Hairana ta yi amfani da magana da Minatu ta tsaya yi da shi ta saci ƙafarta, sai ji kake tim ta sauke ta a ƙasa. Ƙoƙarin son hawa ruwan cikinta take yi, amma Minatu ta ƙi bata damar hakan, sai dai da ƙyar da siɗin goshi ta iya tashi. Hairana ta kai mata wata shegiyar mangara, aiko sai ji kake gab ta gwara Minatu jikin mota. Bala direba na ganin yadda Minatu ta nufi Hairana gadan-gadan, ya saurin shan gabanta don ya san ranta ya gama ɓaci, don ga muguwar tsanar Hairana nan baro-baro a idanta, yanzu kuma menene za ta iya mata? Ya ce, "Gaskiya madam, sai dai na bar aikin nawa, zan kira Oga Ahmad na gaya masa komai, don koda direba ya ɗauko ni ya bani yarda da amana, sannan ya tabbatar min amaryarsa ba ta da lafiya, ganin tana zuwa wajen shakatawar gidan nan ya san zancen da zamansa. Hakan ya sa ya ce don Allah idan na ga wani abu ya same ta na kira shi cikin sauri. Yanzu wannan faɗan da kuke yi, komai ma zai iya faruwa da ita, don ba ƙaramin jamun kunne ba. Saboda haka ni na haƙura da aikin, zan kira shi kawai." Mai na jin hakan ta ce, "Akwai dalilin da ya sa ba ni son ka gaya mishi a yanzu, amma a gaba ko da za ka kira shi ba zan hana ka ba." Ta kai ƙarshen zancen da kallon Hairana wacce take ta galla mata harara, ta ci gaba da cewa, "Wallahi kin ƙara jama kanki bala'i a gona, don azabar da zan gana miki na ƙara dinka ninkin balinkin a kanta. Idan gidan Ahmad gidan ubanki ne zan gani." Hairana ta taɓe baki da cewa, "Allah ya kai damo ga harawa, in ji Hausawa. Sannan ba ubana ba sai dai naki, kuma wallahi ki ƙara zagi naki gani, ba abin da zai hana ni fasa miki baki. Babban zawawiya mai wawan tunani. Zama a gidan Ahmad daram daƙam ƙauna da soyayya ce ta sa ya auro miki ni, musamman zaki ga ribar ƙaunar idan na fara kawo kyawawan yara, kuma ki ƙara taɓa ni ki jama kanki bala'i." Tana faɗin hakan da yin sashinta. Ai Minatin na jin haka ta wani bangaje Bala direba ta yo kan Hairana. Hairanin na ganin cikin zafin nama da hanzari irin na ɗa namiji, Bala direban ya kama shan gaban Minatin, wannan karan har da magiyarsa kan ta yi haƙuri ta daina biye wa Hairana, don ya lura da yarinta a lamarinta. Ya gaya Minatin hakan ne don duk ya sa ranta yi sanyi. Hairana da ta ji hakan ta banko ƙofarta gararam ta saka mata ki, tana mai ɗan taɓa mararta da ta ji tana ɗan mata ciwo. Sannan ta yi cikin falon nata tana cewa, Minatin nan bata sanni ba ne, amma a juri zuwa rafi." A nan ko kwafa Minatu ta yi ba don ranta ya so ba, ta juya zuwa motar da Bala direban zai kai ta gidansu. Shi ma yana ganin hakan ya sauke ajiyar zuciya, "Gaskiya akwai matsala a gidan nan," ya faɗi hakan a bayyane. Sannan ya cikin motar ya bata wuta, nan ya fice da Minatin daga gidan. Yana sauke ta a gidan nasu ta ce mai ya koma gida kawai, za ta dawo da kanta. To, ya ce mata cikin ladabi, ya tafiyarsa. Tana shiga falon su ta fashe da kuka, ta kama gayawa Hasina da momin nasu, tana mai ci gaba da cewa, "Wallahi sai na bakanta rayuwar Hairana, sai na wulaƙanta rayuwarta, sai na nuna mata isar tawa, kai daga ƙarshe ma kashe ta zan yi." Momin su ta furzar da wani hucin ɓacin rai ta ce, "Tashi mu je wajen malamin nan da ni uwarta take zance."
Ɗaurin gindin uwarta ta samu, shi yasa take ganin ba wani abin da kika isa. Hasina ta katse momin tasu da cewa, "Eh mana, shi yasa ta cika mata baki. Tab, da a ce ke ni ce, wallahi ba zan bar gidan ba sai na ɓalla ta na mata raga-raga, sai dai komai ma ya faru." Haka dai suka yi wajen la'anan nan nasu boka, don ba a ce da shi malami ba, don duk malamin da zai aikata asiri sunansa boka. Wani jibgege da shi bayan ya gama jin ta bakin su akan matsalar Minatu ya ce, "Hairana, Hairana, Hairana." Ya kira sunan Hairanan sau uku, sannan ya kalli Minatu ya ci gaba da cewa, "Akwai wata addu'a da take yi wacce take rufe mata ƙofofin bala'i a kullum, musamman ta aljanu waɗanda suke aiki da su, sai kuma take buɗe mata hanyoyin alkhairi a kowace rana. Idan har bata daina wannan addu'ar ba, bata kuma daina sauran addu'o'in da take yi ba, ba za ki samu nasara a kanta ba. Minatu, ni cikakken malami ne, bincike ne ya nuna min Hairana tana da addu'a sosai a kanta, ta fi 'yar uwarta kulawa, don haka shi yasa da nema 'yar uwarta wannan asirin yi tasiri a kanta. Mu muna da ƙarya, amma tunda na fara aiki da Hasina na ce ba zan ma kowa nata ƙarya ba, don ina son ta, ta kuma tabbatar min za ta dinga mu'amala da ni ko da ta sami Hisham. Yanzu me ke so a yi wa Hairana?" Ta ce, "So nake ko ta halin yaya a bakanta min rayuwar ta bar gidan mijina, bayan haka ka yi mata aikin da za ta kasa auruwa." Ya ce, "Za ta bar gidanki idan za ki lura da lokacin ba ta da tsarki, lokacin da take yin al'ada, a wannan lokacin ba ta damuwa da addu'a sosai. Hakan zai sa mu samu nasara sosai a kanta. Bacin hakan ba abu bane mai sauƙi ki samu nasara a kanta, dama dai ita Nuwairin ci ba ta da kulawa akan addu'a." Minatu shiru ta yi, zuwa can ta ce, "Yanzu ni yaushe zan gane tana al'ada bayan kowa wajensa daban, ba haɗa abinci miki ba bare na gane?" "Wannan kuma ke kika sani, zan dai baki wani magani ki sa mata abinci ko abin sha, za ki ga mijin naku baya son ta, soyayyar ki ce kawai a gabansa." Ya kai ƙarshen zancen da kallon momin nasu, ya ci gaba da cewa, "Mijinki aure zai kuma a nan dangin naku zai yi auren, yarinyar tana son shi sosai." Ai momin nasu na jin haka ta gyara zama ta ce, "Na shiga uku, ina aikin da na mai a baya? Wani boka na ya tabbatar min ba shi ba yin aure har abada." Ya ce, "Na gaya miki mu maƙaryata ne, ba komai muke gaya mutum gaskiya ba, amma tabbas mijinki zai yi aure." Ta ce, "To a ɓata auren?" Ya ce, "Ko an ɓata a gaba zai yi." Ta ce, "To a dai ɓata na yanzu, kuma na tabbata ko a gaban ne ba za ka bari ya yi min ba, sannan ina so ya dawo hannuna." Ya ce, "Baki da matsala, dama ai a hannunki yake." Sai ya mai da kansa kan Hasina ya ci gaba da cewa, "Za su tafi su bar mu tare, kya bi su daga baya." Ta ce, "Ba ka da matsala, ai kana biya min bukatata." Ya ce, "Mutanenki suna can cikin wani hali." Ta ce, "Ai haka kawai na yadda da aikinka." Ya ce, "Hisham yana da addu'a sosai, yana son ture aikin amma ina tusawa." Ta ce, "Ai shege ne." Ya ce, "Na ga alama." Nan da ya musu surkullensa da tsaface-tsafacensa, ya ba wa Minatu maganin da ya gaya mata ta sa ma Hairana abinci, sannan ya ba ma mominsu ya ce ta saka ma dadinsu shi ma abinci, idan ya ci ba zai yi auren ba sai dai a gaba, tunda yana addu'a a hakan. To a hakan dai suka tafi suka bar shi da Hasina. Masha'a dai ba irin wadda baya yi da ita, Allah dai ya kyauta, amin. Bayan sati 2 haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Hisham da Nuwaira sun dage da addu'a sosai, musamman Hisham, don da gaske Nuwaira bata damu da yin addu'a ba. Mace ce wacce ko sallah idan ta yi tana idarwa bai fi abu uku za ta roƙa ba sai ta tashi. To bare a zo batun wata wai lafula. Ita dai za ta yi sallah akan lokacinta, ba ta wasa da sallah akan lokaci sam. Lokaci na yi za ta yi abinta, amma batu na tsayawa yin addu'o'i ba ta da kulawa akan hakan sam. A ɗan zaman da suka yi da Hisham ya gama gane ta tsaf, farin cikinsa ɗaya yadda take yin sallah akan lokaci. Kuma ya ƙudiri niyyar zai canza ta wajen nuna mata tsayawa yin addu'a shine mutum, kuma yana tunkuɗe masifu da bala'i. Har yanzu dai shiru suke. Hisham tun da ya duba sau uku ya ga dai hanyar rufewa take, da zaran ya zo da buƙatarsa sai kawai ya barta, bai ƙara tunkararta da batun ba, ya saka addu'a kawai a gabansa. Minatu sai ajiyar maganin malamin Hasina take, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ita dai ta san ko ta yi hauka ba za ta je ta kai ma Hairana wani abinci ta ce ta ci ba, kuma in ba haka ba bata san me za ta yi ba. Ta gaya wa Hasina ta ce mata ta nema musu 'yar aiki, sai ta haɗa baki da 'yar aikin kawai. Minatu na jin hakan ta ce da Ahmad a nema musu 'yar aiki ta dinga rage musu aikin gida, amma ya ɗauko musu ɗaya don aikin nasu ba wani mai yawa ba ne. Da ya zo wa da Hairana da batun, ta ce Ita ba ta buƙata, ya ce shi yana son ta da 'yar aikin. Kuma dama ya ga aiki. Ta ce mai ita bata ga wani aikin da ya mata yawa ba, ba ta buƙata kawai. Shiru ya mata, shi yana son ta da 'yar aikin ne don ya ga tana son ba ma cikin ta wahala. Son ba ta zama waje ɗaya, daga ta yi wannan sai ta yi wancan, daga kawo ta gidan har ta canza yanayin tsarin ɗakin ta sau biyu. Saɓanin Minatu da har yanzu bata canza ma komai waje ba. Dama shi ya daɗe da tunanin kawo ma kowa a cikin su 'yar aikinta, sai kuma ya fuskanci duk ba sa buƙata. Yasa da yanzu Minatu ta zo mai da batun, sai ya karɓa da sauri don yana son Hairana ta ɗan huta, don har a zuciyarsa bai son ya ga tana aiki. Na fi son ganin ta shiru a zaune. In ya so idan cikin ya kwari sai ta yin aikinta, tunda shi dai bai da niyyar gaya mata ciki ne da ita. Don haka dagewa ya akan sai ya ɗauko musu 'yar aikin, ko tana so ko ba ta so. Ya faɗa mata hakan yana mai rayawa a ransa da hakan zai dinga fakewa yana hana ta aiki, yana cewa ga 'yar aikin ta yi, dan cikin ya kwari ya dinga kai ta training. Kwana biyu ko ya kawo musu 'yar aikin wacce momi ce ta nemo masa, sunanta Asiya. Asiya dai wata mata ce 'yar kimanin shekara 29, bazawara ce, a ƙauye take, irin mutanen nan ne masu cin bakar wuya a ƙauyen. Ba ƙaramin jin daɗin aikin ta ba da momi ta gaya mata aikin da za ta dinga yi ma Minatu da Hairana. A ganinta aikin ba shi da wani wahala, gashi za a bata ɗaki, amma na ɗan wani lokaci ne, idan ta samu miji ta fito da shi ta yi aurenta, amma ta riƙe amana. Nan ko tema momi rantsuwa za ta riƙe amana. Kallo ɗaya Hairana ta mata ta san Asiyan tana da wayo sosai. Haka dai take ma Hairanan abin da ba za a rasa ba da ita ma Minatu. Asiya ta gane Hairana ba ta da sakewa da mutane don ta ƙi sakewa da ita, Minatu kuma ta fi sakewa da ita sosai. Don hira har da dariya suke yi a tsakaninsu, gashi ita ta fi son Hairana ta sake da ita, don a lura irin tata ta gane mai gidan yana son Hairana sosai. Daga yanayin kallon gare ta, Asiyan ta gane ya fi son Hairanan ba kusa ba. Minatu dai har yanzu bata fito ma da Asiya manufarta ba, amma ta kusa fito mata da manufar tata. Momin su Minatu tuni ta baɗe ma daɗin magani a abinci ya ci ya tashi. Aiko ta sami yadda take so don ya ƙara shiga hannunta sosai. Hannatu bata tare da kowace matsala a gidan aurenta ba, don Amar yana son ta da yawa sosai, yana bata kula, ita ma tana bashi tata. Haka Ramlat gani take tafi kowace amarya jin daɗin aure a ganinta. Kullum godiya take ga Allah da ya bata Sabir, kuma bata fata kuma farkin wata matsala ta shigo tsakaninsu. Sadiq da matarsa Khadija ko dama su ba a jin su, dan sun fi kowa sanin darajar soyayya a tunaninsu. Yau da misalin ƙarfe 4 na yamma Hisham ya tashi daga ofis don satinsa ɗaya da amaryarsa ya koma aikinsa. Yau yana son zuwa gaisar da Baba Alhaji ne, kuma yana son su ɗan taɓa hira don gaskiya ya yi missing ɗinsa sosai. Shi kaɗai ne baya zuwa wajensa a yanzu. Amma Daddy da Momi kullum sai ya je wajensu da safe da yamma, a nan yake haɗuwa da yayansa Sadiq da ma Ahmad, kullum shi suke zuwa su tara. Lokacin da ya shiga falon Baba Alhaji na cikin gidan nasa yana tare da baƙo, don haka kwanciya yayi akan doguwar kujerar falon, ya shiru yana jin hirar da su Baba Alhaji suke yi. Can sai ya canza tunani ya koma tunanin matsalar Nuwaira. Wallahi yana son ta sosai, don sai yanzu yake ƙara son ta. Inda sun fara sabawa da ɗumin juna, idan har yana gidan makale shi Nuwaira take, tana da son jiki sosai, yanda ta mai da jikinsa kamar nata har fara tausayinta ya shiga yi. Irin ran da suka raba makwanci ya za ta yi kenan, ko mutuwa ko wata kaddara wacce ba fata yake ba. Yana nan a haka yana ta tunaninsa har bakon Baba Alhaji ya fita ya tafi. Baba Alhajin ya dinga mai magana amma shiru, don Hisham tun da yake a rayuwarsa bai taba shiga dogon tunani irin wannan ba. Nan hankalin Baba Alhajin ya tashi, baya son yaron da tunani don baya son ya gan shi cikin rashin lafiyarsa na ciwon zuciya. Babu ɓata lokaci ya tashi ya zo kujerar da Hisham ɗin yake, ya kama hannunsa. Sai a sannan Hisham ya dawo daga tunaninsa ya ce mai, "Ka duba girman Allah da kuma daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya mun me yake damun ka Hisham? Me yasa ka shiga dogon tunani haka?" Tashi Hisham ɗin yayi da sulalewa ƙasa ya zauna da kwantar da kansa akan cinyar Baba Alhajin ya ce, "Baba, ina da matsala, matata tana ɗauke da wata larura kuma ina son ta, zan kuma iya zama da ita a hakan, amma ina tsoron lafiyata. Sannan bana so na haɗa ta kishi da kowace ‘ya mace." Baba Alhaji ya ce, "Menene matsalar Hisham? Gaya min, in dai bata fi ƙarfi na ba zan maka maganinta da izinin Allah." Hisham na jin haka ya kwashe komai ya gaya masa.
Ko kaɗan bai ɓoye masa komai ba, shi bai ma san ya aka yi yake gaya masa komai ɗin ba, bari ya yi tunanin wata kunyar Baba Alhajin. Shiru Baba Alhaji ya yi da faɗawa tunani, sai dai wani malaminsa ya taɓa maganin matsala irin wannan a shekarun baya. Nan cikin sauri ya kira malamin nasa, wani shehi haka, ya tsufa sosai, mutuwa yau ko gobe jiranta yake. Haka Baba Alhaji ya kwashe matsalar Hisham tsaf ya gaya masa, aiko nan ya gaya masa me zai yi masa a samu warakar wannan matsalar. Ya kuma tabbatar mai asiri ne, sannan Nuwairan ta dage da addu'a. Aiko nan Baba Alhaji ya tada kan Hisham daga kan cinyarsa, ya ɗauki allo da tawada ya rubuta wasu addu'o'i, ya wanke ya ba Hisham ɗin, ya ce ya kai ma Nuwaira ta sha rubutun bayan sallar isha'i, zai mata addu'a sosai, insha Allah sun rabu da wannan matsalar, sai dai idan wata kuma. Sannan ya gaya mata ta dinga dagewa da addu'a sosai. Rungumar sa Hisham yayi da cewa, "I love you, my kaka, idan na rasa ka na yi babban rashi." Baba Alhaji murmushi kawai yayi masa da ya masa nasiha akan ya daina barin matsala haka tana daɗewa ba tare da ya faɗa masa ba. "To," Hisham ya ce masa da barin gidan. Aiko yana yin fakin bayan ya fito daga motar tasa, Nuwaira ya gani cikin kyakkyawar shiga, shigar da take matuƙar kwantar mai da hankali. Nan ya rungume ta yana mai cewa, "Subhanallah, my aunty, kin yi min kyau sosai." Ta ce, "Na sani ai, na san zan maka kyau, dan na gane kana son wankan ƙananan kaya fiye da kowace shiga a jikina." Ya ce, "That's good, my lovely sweet aunty." Ya faɗi hakan da ɗaukar ta kamar yanda yanzu ya sabar mata, bai dire ta a ko'ina ba sai a dining. Sannan ya ci gaba da cewa, "Kin san me?" Ta ce, "No, sai ka faɗa." Ya ce, "Da fari dai ga wannan ruwan rubutun, shanye na ga." Ta karɓa da cewa, "Sweetheart, mallake ni za ka yi?" Ya ce, "Ai ni na daɗe da mallake ki, matar Hisham. Kawai dai ina son gyaro matsalar mu ne da ikon Allah." Cikin farin ciki ta ce, "Ina zuwa." Nan ta buɗe ne da rubutun, ta shanye tsaf da bismillah tare da rungume shi, ta ci gaba da cewa, "Allah ya sa yau ango kake." Murmushi yayi da cewa, "Ke kuma amarya ba?" Ta ce, "Ai ni kullum amarya nake, dan ka kasa bambanta ni da su." Shafa fuskar ta ya hauyi cikin wani salo na masifar son ta ce, "Da ban same ki a matsayin mata ba, da na yi babbar asara. Komai naki yayi daidai da yara yaran mata masu aji da ji da kansu. Ina son haka, my aunty, zaki bani su?" Wani yanayi ne ta ji yana shigarta, yana bin jininta. Ta ce, "Zan baka mana mijina, amma na yi imani zan fi ka san su, dan ni son yara na ya fi naka." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Allah kuwa." Ya ce, "Wato za ki dinga bani su shekara-shekara?" Ta ce, "E mana." Dan ya rungume ta suka shiga wani yanayi mai wahalar fassarawa. To mai sauraro, a nan ne za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.